A ƙoƙarinta na daƙile matsalar abinci a cikin ƙasa, gwamnatin Nijar ta yo odar takin zamani mai tarin yawa domin tallafawa manoma. A gefe ɗaya, ƙasashen AES suna shirye-shiryen fitar da wata manhaja domin yaƙar labaran ƙarya da kuma ruɗar bayanai. Har ila yau a gefe ɗaya, ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ya bayyana cewa matuƙar dai ƙasar Faransa tana so ta gyara dangantakarta da ƙasashen AES, to dole sai ta gyara mu'amalarta da wa'annan ƙasashe. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattaunawa kenan a yau, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarai na wannan rana, ranar Talata, wadda ta yi daidai 21 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattaunawa ne akan rahotanni guda uku zuwa huɗu. To amma za mu fara da rahotonmu na farko. Ƙasashen Alliance des États du Sahel, wato Burkina Faso, Niger da Mali, na ƙoƙarin ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yaƙi da yaɗa labaran ƙarya da ruɗar bayanai. Firaministan ƙasar Burkina Faso, Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo, ya gana da shugaban hukumar sadarwa ta ƙasar Niger, Ibrahim Manzo Diallo, a birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso. Tattaunawa ta mayar da hankali ne kan yadda za a samar da wata manhaja ta bai ɗaya tsakanin hukumomin sadarwa na ƙasashen AES domin yaƙar labaran ƙarya, daƙile ruɗar bayanai, kare sararin bayanai na yankin AES. Shugabannin sun jaddada cewa dole ne ƙasashen su haɗa dokoki da tsare-tsare domin kaucewa duk wata barazana daga waje. Sai kuma rahotonmu na gaba. Ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, Bakary Yaou Sangare, ya bayyana cewa ƙasashen AES a shirye suke su ci gaba da tattaunawa da Faransa, amma da sharaɗi. Ya ce dole ne Faransa ta sauya yadda take mu'amala da yankin Sahel kafin a dawo da dangantaka. Ministan ya zargi tsofaffin yarjejeniyoyi da rashin daidaito, tare da cewa wasu ayyuka na waje suna taimakawa wajen rikice-rikice da yankin yake fama da shi. Ya kuma jaddada cewa ƙasashen AES sun riga sun fitar da sojojin Faransa, sun kuma rungumi tsarin cin gashin kai. Kuma yanzu ƙwallon tana hannun Faransa, idan tana son sabuwar dangantaka sai a ci gaba. Sai kuma rahotonmu na gaba. Gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki domin tallafa wa manoma, inda ta rage farashin taki duk da tsadar da ake fama da shi a duniya. Idan dai ba ku manta ba, taki a yanzu a wannan lokaci yana matuƙar wahala, duba da yadda ake yaƙi tsakanin Iran da kuma haɗin gwiwar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Wannan yasa taki ya yi wahala sosai, amma duk da haka gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙari tare da yin sa'a ta samo taki mai tarin yawa domin tallafawa manoma. A matakin farko an riga an tura ton 5,000 na takin zuwa jihar Maradi domin sayarwa ga manoma a farashi mai sauƙi. Jami'an noma sun bayyana cewa kowane manomi na iya sayan buhu ɗaya ko biyu, ana sayarwa ne gwargwadon buƙatar manomi. Rabon da a samu irin wannan taki, ko kuma mace a samu taki kamun damana, manoman sun bayyana cewa za a iya kaiwa shekara 24. Sai dai wasu manoma sun nuna damuwa kan yadda ake zargin wasu ɓata gari daga cikin manoman, idan sun samu taki irin wannan tallafi daga gwamnati, suna fitar da shi zuwa ƙasa makwabciya, inda wani manomi ya koka yadda wannan al'amari yake kasancewa, kuma ya kira da gwamnati da ta ɗauki mataki domin tabbatar da cewa an daƙile wannan barazana, kamar yadda rahoton RFI Hausa suka bayyana. Sai kuma rahotonmu na gaba. Fitaccen ɗan gwagwarmaya ɗan asalin ƙasar Benin, Kemi Seba, wanda ake kira da suna na gaskiya Stelio Gilles Robert Capo Chichi. An tsare shi a ƙasar South Africa bayan ya gurfana a kotu a ranar Litinin 20 ga Watan Afrilun shekara ta 2026. Abin da ya faru a kotun, an gurfanar da shi ne a gaban kotun tare da wasu mutane, ciki har da wani mai suna Prince Bender Murewe, ɗansa mai shekaru 18, da kuma wasu mutane guda biyu. Bayan zaman kotun, an ɗage shari'a zuwa 29 ga watan Afrilun shekara ta 2026 domin duba batun ba da belin shi ko kuma sakinsa. Halin da ake ciki a yanzu, Kemi Seba da sauran wanda ake zargi suna ci gaba da zama a tsare. Ana bincike kan takardunsu da halin shigowarsu a ƙasar, ana kuma duba inda suke zaune a Afirka ta Kudu. An kama shi ne tun 13 ga watan Afrilun shekara ta 2026 bisa sammacin kama shi na ƙasa da ƙasa da ƙasar Benin ta fitar kan zargin tallafawa ayyuka da ke barazana ga tsaron ƙasa, a cewar rahoton. Haka kuma gwamnatin Benin ta buƙaci a miƙa shi zuwa ƙasarta. Har yanzu dai ba a tattauna batun miƙa shi ba a Benin ba. Kotu ta fi mayar da hankali ne kan tsare-tsare da kuma yiwuwar sakinsa ko ba da belinsa. Sai dai muna bibiyar wannan shari'a sau da kafa, da zarar mun samu ƙarin bayani za mu zo mu sanar da ku. Ƙarshen wannan labarai namu kenan. Kar ku manta, idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, ku daure ku danna ma bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasashen mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa da haɗin kai da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.